Duba mara kunya waɗannan matasan. Wannan fitinar da ta fara tasowa a duniya daga Makka da Madina ta taso, fitinar Boko Haram. Daga Makka da Madina ta taso wannan fitinar fiye da shekaru 20 da ta wuce. Dukkansu da aka zo matsalar kaf, in ka cire Malam Ja'afar, ba wanda ya iya buɗe baki ya magana a kai. Nan ma kuma malaman salaf ba sa magana. Duk malaman Saudi Arabia sun yi rubuce-rubuce dangane da Boko Haram. Malamin da ya fi kowa rubuce-rubuce su ne malamai guda biyu. Professor Al'ambari, gashi na zo muku da littafin shi anan, Iqra masiraka qabla an tufajjir. Ya ce kafin ka buga bom ɗin, karanta matsayinka. Nan na zo muku da littafin. Wannan malamin ya fi kowa magana akan Boko Haram duk duniya, yana nan a Saudiya, Professor Ambari. Sannan sewa sai Abdullahi Fauzan al-Fauzan, Malam Salih al-Fauzan al-Fauzan. Wannan malamin ya yi rubuce-rubuce, kusan ba abin da bai faɗi a kansu ba, har sai da ta kai ba da jima wannan ba ya yi lacca yana cewa "Intahu ya Boko Haram", yana faɗin kalmar Boko Haram da Hausa. Amma dukkansu da suka zo nan yanzu sun yi karatun a can Saudiya, saboda sun ji tsoron ka a kashe su, ba wanda ya iya buɗe bakin ya magana akan Boko Haram. A nan kuma ya saba manhajin salaf ne shi ma? Ya saba manhajin salaf ne? Daga cikinsu akwai wanda yake munafiki ne, tara su a Bauchi yana karantar da su. A ɗaka ya saka su yana karantar da su wai yadda ake jihadi, wai tun da su jihadi suke so su yi, wai to ga yadda ake jihadi. Khirrijin Jami'ar Islamiyya ne a Bauchi, ya tara su a ɗaka yana karantar da su wai yadda ake jihadi. So da'awa ta Ahlus Sunna, idan baka iya ta ba, kar kai condemning waɗanda ka samu a cikin fagen. Kuma dole ne a cikin ilimi akwai girmama wanda ya gabace ka, kuma a cikin ilimi akwai girmama wanda ya daɗe a fagen kafin kai ka shigo. Don haka matsalar ilimi, na'am, musamman ilimin da yake dealing da professionalism da ƙwarewa da gogewa, to karatu plus ne. Ko ka yi karatu, sai ka je ka zauna a gaban waɗanda suka daɗe a cikin fagen. Na haka da za ka yi digiri akan mass communication, za a kai ka gidan rediyo ko tashar talabijin, za ka je ka samu wani tsoho ne wanda yake shi certificate kawai yake da shi, mai wa primary 7, amma sai ka zauna ƙarƙashin shi ya koya maka yadda ake aikin. Ga ka da digirin ka tsafaka, shi kuma ko diploma bai da ita, ko secondary bai ba, amma saboda ya shekara 30 yana wurin, in ka zo sai ya nuna maka. A lokacin ka zo ka nuna mishi digiri da necktie ɗinka, in aka watsa aka bar maka wurin, ba abin da za ka iya yi. Sai a fagen addini ne kawai da zaran kayo digiri shikenan sai ka ɗauka kowa bai iya ba sai kai ne ka iya.